Masu kallon mu da sauraron mu a wannan rana, wato muna 25 ga watan 11 2022, za mu tattauna da Sarki Garkuwar Cindo da ni da abokin aiki na Ali Muhammad, muna tare da shi a wannan guri. Kuma insha Allah rabbi masu saurare ku biyo mu a hankalin Allah da ga mun ga Sarki Garkuwar Cindo. Sarki Garkuwar Cindo, kafin mu ce komai, daidai da mutane kwana biyu sun daɗe su ganka ba, sai a wannan ɗan karan ka bullo. Sarki, kafin mu shiga hira, me za ka ci wa al'umma?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa musulmai, ina gaida kowa, ban jale kowa ba. Ina gaida kowa. Sun ga sarki kwana biyu dai. Eh, ko in ce ba kwana biyu ba, watanni dai.
Eh, watanni da yawa, shekara ma kai. Eh, to alhamdulillah.
Wata da yawa ba su gani ba,
Sarki Garkuwar Cindo, kowa riga ya san Garkuwar Cindo a wannan lokaci.
Ah, ni ai kowa ya sani.
Alhamdulillah, duk duniya an riga an san Sarki Garkuwar Cindo. Sarki Garkuwar Cindo, mutane da yawa suna ta cewa sarki ya mutu a dambe, saboda yanzu haka ana ta tunanin cewa garkuwa kawai yara ake ta tunani ake layi wanda ake ta sa za su zo su hau kan garkuwa kawai su bi su ta bi suna bibbigewa. Sai aka ga sarki ya dawo cikin ƙanƙanin lokaci, kuma aka ga hannun sarki kamar ya dawo irin na da. Sarki, me zai ce da yara da suke kawo maka hari a wannan lokaci?
Ni Musawawu Kano, ni yaran da suke kawo min hari, ko in ce ko ba yaro ba, ko babba ne ko yaro, ni haka take gare ni. Ai ni wasa dama haka tsarin wasa na yake. Ni a haka da taso dama to ina ƙarami na. A Lagos na fara ita yawon dambe. A Ibadan har mun ka je Matuwel. To ina Matuwel, in na ga dama ma sai in ina gari sai in lakurce in ki zuwa ma gidan dambe. In ba su su yi ta yi sai na sarara na huta.
Sai ka Huta ka
Sannan in komo gidan nan ba. A ce ina na je, in ce ina nan gari wana. To shi yasa ni na riga na saba da hakan ne. Yanzu da ake ganin na je Niger State, na je na zauna Neja Abuja, Neja Abuja, sai zaman ma gaba ɗaya sai ya koma Neja gaba ɗaya. To ba komai ba ne, kawai wani target.
Sabon take ne.
Wani target.
To amma ai sarki Ana cewa wai sarki ya koma ƙauye ya buya.
nake kallo.
Da sarki an san duk duniyar dambe, kowaye ya zo ya san duk duniyar dambe inda ake faɗa Sarki Garkuwar Cindo ake ce, amma ya aka ce wai sarki ya koma ƙauye.
To kai musu bawo, to in ma na koma ƙauye na ɓuya, to wani dambe ne yanzu ya rage ni in buga in yi suna?
Wanda ba kai ba. Gaskiya ne.
Ni ba damben da ya rage in suna yanzu, kawai sai dai in yi dambe don in ɗan iya ne in nemi kuɗin da
Eh, to alhamdulillah sarki, bayan wannan ba dambe yanzu Misali mu
Amma wani dambe ne zai yi wanda zai suna? Duk yaran da suke tasowa yanzu, kowa buƙatar shi ya yi dambe da ni. Kuma ni in mun ka yi dambe da su, suna suke ne suna suke nema a gare ni.
A gare ka.
Ni ba ni zan nemi suna a gare su ba.
Gaskiya ne.
Dole ko taso ni yake so ya dambe da ni. Ko taso ni yake so ya yi wasa da ni, saboda ya san da ya yi wasa da ni ko ba kisa za a yi ta zancen Yawa, maganar shi yaron za a ce ya yi ƙoƙari.
Maganar sarki. Eh, to sarki, wani abu da yake ƙara ba mutane mamaki wanda har ake ganin cewa sarki yara suke kawo maka hari, wanda a da ko cewa aka ga garkuwa can, yaro zai ji tsoron ya je ya ce zai kama Sarki Garkuwar Cindo, tunda yana tunani wai ganin dambanku da Autan Mamman a jere-jere wanda kuka yi, Allah ba Autan Mamman nasara ya yi ma wannan kisa har kusan mu ce guda biyu ne ko uku ne ya ma kisa uku. Ko sarki, amma wasu suna takaddama suna ta wai sarki ya taɓa bige Garkuwar Cindo, Garkuwar da an san yau sarki uku, sarki ya taɓa bige garkuwa, ya taɓa bige Autan Mamman ko bai bige shi ba?
A ni ban taɓa buge shi ba gaskiya. Don ni gaba ɗaya damben mu nawa ne? Damben mu huɗu da shi. Ya min kisa uku.
Eh, to sarki shikenan ya haƙura ya bar wannan fansa tasa?
A saboda me ta za hankura? Ni ya za ya hankura? Allah ya kiyaye. Ai ko gobe mun kaɗu in Allah da sai mun yi.
To kafin in dawo, akwai abokin aiki na.
Kai. Akwai yan damben da na yi ma kisa 20, kisa 18, kisa 10, kisa 7, kisa 8, kisa 5. Ba su taɓa buge ni ba, kuma har gobe suna kama ni dambe normal ina dambe da su. Kaga kamar irin su wannan yaron da ake cewa ko Kosilaye Shagon ɗan Sama'ila kuwa wajen kisa 20 da wani abu na yi mishi.
Shagon
Wannan yaron dan Sama'ila, shagon dan Sama'ila.
Sama'ila,
shi Sama'ila da kanshi ma kisa uku ne mishi. Sama'ila abokina ne, tare da shi mun ka da shi Da Shago.
Kuka taso, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shago abokina ne, duk a Lagos muna tare da su tun muna ƙanana.
Gaskiya ne. To sarki, kafin da dai kanka, akwai abokin aiki na Aliyu, shi ma zan ba shi dama ya dan taba, ya dan tambaya kafin in kuma juyowa kanka, don akwai tambayoyi a kai.
Ai ni a dambe ko ga gidanmu sai mun ga gidan shi, ko ga gida sai na ga gidan shi. Da yawan barin bashi da yadda Ubangiji.
Kana nan kana bibiya.
Wallahi Auta, in Allah ya sa yadda, da yadda Ubangiji sai na rama kisan da ya mai, kuma sai na ƙara ɗora mishi in Allah ya yarda.
Ce sarki ya sake sabon shiri kenan.
Ah, da yadda Ubangiji. Ai na dawo.
To shi
Na dawo in Allah.
Misali, a da cewa kana wato shi Musbahu ya maka ya buɗe wannan tattaunawa, a taƙaice za mu so mu ji wai shi Garkuwan Cindo ma a taƙaice a cikin minti 2, me tarihin Garkuwan Cindo?
A to, tarihin Garkuwan Cindo, ni na jima ina faɗi wannan magana, ni ba a dambe an ka sami suna Garkuwa ba. Ba a dambe an ka sami suna Garkuwa ba, a mulkin Garkuwan Musa ya wuri, a mulkin shi an ka yi ni, an ka sami suna Garkuwa. Ya Garkuwa kawai an ka sami suna Garkuwa. Sai na ga ina Neja, don Neja can an ka yayi ni, can wajen zamana ne. To ina nan, ina nan, ina nan, ina nan, sai kawai na ga su Cindo, su Cindo in sun Eh, Cindo in sun dawo azumi, ka san lokacin azumi ba a dambe.
Na Gurmaɗa.
In sun zo a garinmu suke abin nan Zama har azumi ya wuce.
zama. azumi Ya wuce, na'am.
To suna zuwa, suna zuwa, sai kawai wata shekara ta zagayo sun ka zo, sai na ji kawai ina buƙaci da ima a tafi da ni. Farko inda za a je da ni Ibadan. Ibadan an kawara zuwa da ni, kuma Ibadan din da na je Ibadan din ma ko dan bi wasa, don lokacin ma a Ibadan din ba yara matasa da ina yaro ƙarami sosai, sai da mun ka je mato gida Ali Wata. To gida Ali Watan ne, gida Ali Watan ne, to na iski yara matasa su dan Sama'ila, su dan Sharif, dan Sharif da Shagon Zimama. Ai ka san shi.
Na san su duka.
To duk tashin mu ɗaya da su, su Shago, su Jakin Wali, duk dai ga sunan suna ke isa kasa.
Misali sarki Garkuwan Cindo, Garkuwan Cindo dan wani gari ne?
A ni dan Taka Lafiya ne, kuma ni kanin Garban Taka Lafiya ne.
Lafiya, jihar Kebbi. Wato shi dambe sarki ya gaji dambe ne.
A ni gadon shi ne ciki da waje, gaba da baya, dambe gadon shi ne, Alaji. Yawa.
Misali sarki Garkuwan Cindo, a lokacin da ka fara dambe zai kai shekara nawa?
Yanzu gaskiya ina ga kai zai iya kai 18 gaskiya.
Shekara
Dan na jima ina dambe, na jima gaskiya. Kai.
Misali daga lokacin da ka fara dambe zuwa daga shekara 18 ko kuma da haihuwanka?
A'a, wani irin kai, na girma na.
To.
Fara dambe na ne.
Da fara damben ka ne shekara 18?
Eh.
Lokacin da ka fara dambe.
A'a, jira mana. Wani irin fara dambe na? Dambe na zuwa yanzu.
Shekara 18.
Yawa.
Shi ne nace da fara damben ka shekara 18.
Eh.
Haka ne?
In Allah ya.
Lokacin da ka fara dambe ka fito daga gida.
Ko dai mai kai bai dai.
Lokacin da ka fito daga gida, Tun da kai dambe gado ka kai, ka samu wani ƙalubale daga gida cewa kar ka fito dambe ko kuma baka samu daga wajen iyaye?
dai rage. Wallahi an samu. Don ni gaskiya farkon hituwa na a harkar wasa gida ba sani ba. Sai can dai ana na ana na gida an kaji.
Aka tsince ka.
An kaji ai ina can Lagos ina harkar dambe. To na koma gida, na je gida sai kawai mama ta yake yin magana. Me zai kai ni yin dambe kuma? To na ce to ya zan yi? Ni kawai ni harkar ne ta birge ni.
Kafin in dora zan Musbahu zan ba shi dama ya ƙara dora tambaya kafin da kanka.
To a Garkuwar Cindo na kuma dawowa, wato dawowa da ne a farko mutane da yawa wasu suna ta tambaya wai me sunan Garkuwar Cindo nan na gaskiya?
Suna na gaskiya?
Eh.
Dan Manu.
Dan Manu. Suna Dan Manu, wannan shine sunan da aka yanka ma rago da shi.
A'a.
To sunan da aka yanka ma Eh, wanda aka yanka ma rago da shi.
Ni dai sunan da ake kira na gida kenan. Gaskiya wanda aka yanka min rago da shi, don ko abokaina waɗanda a gida ba san shi.
Ba san shi ba.
Sunana ba. Ah, ko abokaina ba san sunana Ƙannena ma A wallahi, sunan mahaifina ne.
Ba san shi ba. Wasu suna cewa wasu sunan ka Bala. Eh, ok, tunda ana na ji ana Manu Bala, kaga mahaifi ne Bala, eh.
Sunan mahaifina Yawa, sunan mahaifina ne, amma sunana na gaskiya ko ƙannena waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya Manu, sai ƙanne yayin shi yana gida, ko su sai da sun kai wayo An ka ga musu sunana.
Ba su sani ba. Suka san sunan. To misali sunan fara ne wanda ake boyewa ko
Don ni ma ko da na tashi jira da Allah, ni ma ko da na tashi ban san da wani suna ba in ba Garkuwa ba. Sai da na yi wayo sai nake tambayan mamata. Nake tambayan mamata wai wani irin suna ne ake kirawa banda Garkuwa? Sai ta gaya min. Na ce to an ka ake kira na Garkuwa.
Eh, a shi wannan sunan ba ta muke so masu a duniya take so su ta ji wannan sunan naka na
Gaskiya ban iya faɗa wannan sunan. Ah,
To sunan kamar sunan mahaifi ne haka ko me?
Kawai dai sunan dai yana da ɗan nauyi nauyi.
Nauyi a bakinka?
Eh.
To zaka iya rubuta min shi ne?
Don Ko duka gidanmu ba a kira na da wannan sunan.
Kai ba ka iya faɗa ba?
Saboda an riga an saba da kira na
Amma dai sunan an ɓoye shi ne, wani suna ne dai na wani babba a gidanku wanda aka ɗauka aka ɗora ma.
To, ni dai Ni dai ban sani ba, kawai dai an dai sami wannan sunan ne.
Misali.
Amma wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba gaskiya.
To kai ma ai ka sani ko kai ma yanzu baka sani ba?
A ni na sani.
Ok, to wa matsala, za ka iya ɗan rubuta min shi?
A.
Eh, sai da kai ba ka iya faɗa da baki ba.
A ni dai ba zan iya faɗa.
Eh, to Garkuwa, alhamdulillah, a wannan lokaci mu bar wannan shashi.
Wasu sun sani.
A wannan lokaci mun ga kamar mu ɗauko wannan yaron a yanzu Manu, aw mu ɗauko shi Ramadan. Mun ga Ramadan yana ganin cewa kamar ƙashinsa ya kai da cewa ya zo ya kama Garkuwar Cindo, don mun yi hira da Ramadan, na ji Ramadan yana cewa a hakikanin gaskiya shi yana ganin ƙarfinsa ya kawo wanda zai kama Sarki Garkuwar Cindo.
To ai ba damuwa, ni a harkar dambe ni ba zan kama yaro ba, kuma ni ba zan ma kama mutum ba, amma ni in mutum ya kama ni kowaye shi zan ce ya ɗaura hannun shi. Normal, ba dambe ba. Dambe za mu yi da Ramadan.
Za a yi dambe.
Ba Ramadan ake ce mishi kowa ne ni zan yi dambe da shi.
Ramadan. To a jihar Kano akwai wani abun da ya ba mutane mamaki lokacin da ka fito ka ba yaron dambe za ku yi dambe, bayan mai gidansa yana shi yin wannan dambe, sai aka ga sarki kuma ransa ya ɓaci, ya tafi ya kwance hannunsa. Wasu suna cewa wai wani ne ya zagi sarki, daga baya kuma ya zo ya ba shi haƙuri. Mai sarki zai ce da wannan magana?
Wala ba zagi ba ne.
Ba wanda ya zage ka?
Ba wanda ya zage ni, kawai dai na ga abin ne zai kawo matsala tsakana da Autan Dan Bunza. Ko ni yayi Autan Dan Bunza yaro ne sama gare ni. Yaro ne sama gare ni, ko shi zai yi dambe da ni zara ce ya hau.
A haka?
Ba sa ɗin dambe na wani zara ce ya hau. In ma mu yi dambe da shi.
To sarki, yanzu kuna nawa da nawa da kai da Autan
Ni Autan Dan Bunza kisa shida ne mishi. Kisa shida.
Shi kuma yi ma nawa?
Ko ɗaya. Yaro ne ƙarami sama gare ni wallahi. Don ko lokacin da muke ma 12. Yaro ne. Don fiya wata ma ni ina aikin shi 50 fiya wata, ko me nake so ina aikin shi 50. Ni mai gidan shi ne a tafiya na ɗaya da shi, Dogon Dan Munza. Don ko lokacin da yake yaro ina kama Dogon Dan Munza shi Autan.
Ku yi damba da shi. To yanzu ga to yanzu ga jikansa nan fa yana so zai rama miki sarki.
Amma Dogon Dan Munza bai taɓa bani dambe ba. A to normal, ai ni kawai ai Allah ya haɗa mu gobe, ai ba muna damben kuku bi ma ba. Allah ya haɗa.
A damben ko ku bi ma.
In Allah ya da a nan ƙasar Adama ko Gombe.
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 To Sarki Garkuwar Cindo, magana ta ta kusan ƙarshe wacce zan yi ita ce. Mutane da yawa a duniya sun ga cewa a da ba damben da za a faɗa wanda duk duniya za ta ɗau haɗa hazo za a yi shi tsakanin Garkuwar Cindo da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Wai kuma yanzu sai aka ga zumunci ya zo wa Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Garkuwa, an ce ba sa dambe. Ya wannan abu yake?
Wallahi tallahi abin da zai sa mu dambe da Bahagon 'Yan Sanda, gaskiya abin da ya ɓaci. Don ni ko wannan wasan ma da yanzu muke a nan ƙasar Gombe, don ni Allah Allah ne kai ma ka taɗo kar a ce wai
Ka ban mas.
Ba ma maganan ban ma ban mishi ba. Ka Allah ya sa a ce Ta haɗa ni da shi.
ta haɗo.
Ni ban so, wallahi tallahi, Ni in ƙara babu in dai ce ba zai ƙara dambe da ni ba. Ni ma da yadda Ubangiji babu, in Allah ya sa da mun kashe dambe tsakanin da shi.
Kai da shi.
In Allah ya yarda.
To yanzu ka ce ko jirgin sama aka sa shi ya haƙura.
A'a. Jirgi ai kai ma ka san ba za a sa jirgin sama.
A ka sani aka sa mota da ana sa mota aka zo aka sa mota, yanzu Allah ya kawo wani dan Saudiya ya ce ya sa jirgi ba.
ai Mota ai ba ta kai jirgi. Kai da Allah.
To ba duniya ba ce ba, mun san tana da faɗi ai.
Ko me an kasa zai iya ba mu babu, saboda ya yi halacci.
Eh, gaskiya.
Ya yi mai halacci ko ba zan manci halaccin da ya yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda na samu matsala da ƙungiyar Kano. Ba ɗan damben da ya fito ya yi bayani a duniya nuna ran shi ya ɓaci irin da babu ya yi.
Gaskiya ne. To yanzu Aliyu ga garkuwa kuma ban san me zaka tattauna a wajen.
Misali, Garkuwan Cindo, ka ce kun daina dambe da Bahagon 'Yan Sanda.
Eh.
Mene ne dalilin da yasa ku daina dambe da Bahagon 'Yan Sanda?
Kawai haka dai.
Ba za a ce tsoro ba ne?
Shi ka a ba ko da ban tsoron shi, bai tsoro na. In kuma ƙarya ne, ka je ka yi fira.
Nawa da nawa kuke da Bahagon 'Yan Sanda?
1-1.
1-1 kuke.
Eh.
Misali, Sarki Garkuwan Cindo, akwai kanin ka Manu Shagon Garkuwa.
Eh.
Yana dambe. Kuma Manu ya yi suna a harkar dambe yanzu.
Eh.
Lokacin da Manu ya fara dambe, an ce ka hana shi dambe. Haka ne?
Eh, gaskiya na so ya hana shi, amma sai kawai ya ga shi ma dai ya ga abinci wajen. Sai kawai ya wuce inda ma ban taɓa tsammanin zai je ba. Sai kawai na ji shi Kano. Ɗan Liti ya riƙe shi.
Sarki Garkuwan
Sai an ka ba labari Manu na Kano kuma yana wasa wasa tana zuwa mishi daidai.
Da kyau.
Na ce to shikenan.
Magaji ya zo.
An tashi.
Sarki Garkuwan Cindo ya taɓa yin aure?
Eh. A na kai aure kai na yi aure mana, Alhaji.
Ya batun 'ya'ya?
A ina da ɗa guda ɗaya kuma Allah ya anshi abin shi. Sai da ya girma ya fara ta yi har gudu yana yi. Allah ya shi.
Yanzu sarki yana da buƙatan zai ƙara yin wani aure nan gaba ko kuma dai ya?
A in Allah ya sa da a to ya za ya zauna ba bai aure ba kai ma.
Idan sarki ya yi aure ya
Allah ya bani mata ta gari, zai yi aure insha Allah.
idan ya aure ya haihu, yana da burin ɗansa ya dambe?
A ko ɗaya. To kanne na yayin Manu ma ai hana mishi dambe na yi kuma ya hannu.
Me yasa baka son ɗanka ya dambe?
Eh.
Bayan idan ba taimaka riga taimaka wando.
Na hana ƙanina balle ɗana.
Eh, dalilin da yasa ka hana ɗin?
Kawai haka dai. Don ban son irin yadda nake gani yan dambe na lalacewa. Ka san mu tun muna gida da mama ta an ka ce mata ai yana harkar dambe, to ta ce to ta ji yana abin nan, ta bar ni in je in yi. Sai take cewa to yanda take ganin ana shaye-shaye a nan cikin garinmu, kaɗin yadda nema yawa to shi ɗaya ne.
A ganka kana
Kenan sarki baya shaye-shaye ke bai taɓa shan komai ba.
Allah ya kiyaye me ko gwada ko yan gwada, Allah ya kiyaye.
Sarki, a harkar dambe.
Shi ma Manu haka. Allah ya yi muna wannan.
Baiwa.
Sarki, a harkar dambe kayi dambe kuma kayi suna a harkar dambe.
Suna kai.
Wanne wanne
kan bara ba kace suna ai na ka bata bakin ka kai ma.
Ka riƙe sarautar dambe har sau biyu, sarki. Wanne dambe sarki ya taɓa yi wanda har yanzu yana tuna ta?
Dambe.
Eh, wanda har yanzu kana tuna damben wanda shi damben A damben, ba ma damben sarauta ba, damben da ka taɓa yi dai a rayuwa wanda kana tuna damben ya burge ka.
Kuma a damben sarauta.
Dambe Ebola da Ali Kanin Bello.
Wanda ka buge su rana ɗaya.
Eh, kuma da wanda na buge wannan Asabar, wannan Lahadi.
Wanne, waye da waye?
Ali Kanin Bello damben Asabar.
Safe.
Ebola damben Lahadi. Kuma da na ci su. Wancan shekarar motar gwamna Abdullahi Umar Ganduje ko? Ya sa mota da an yi damben safe, na buge Ali Kanin Bello da safe, na buge Ebola Da yamma.
Da yamma.
Misali
Shi yasa duk ya an ka cika ni nike Nike fura da wannan don ba yaron dan damben da ya taɓa irin wannan.
Proud.
Ba wanda yaron to yanzu a duniyar dambe A duniyar yan dambe, Ebola, Ali Kanin Bello, waye bai so ya buge su?
Baka huta ba, baka yi ba. Gaskiya ne.
To duk wani yaron dan dambe wanda yake ji da kan yana sai a ce mai ya buge Ali Kanin Bello, ya buge Ebola, To ni na buge su rana ɗaya.
Ya ga ya samu tarihi.
Duniya tana cewa lokacin da kake dambe ba ƙarfinka kake dambe da shi ba, wai kana dambe da aljana, gaskiya ne?
To ni dai ban san da wannan ba. Ni ban san da wannan ba, don ni tun da nike ban san wani laya ba, ban san wani tsayi ba, ni ban san komai ba, ni ba abin da na sani in dai ba masoya na.
Eh, kai dai kawai Da daga taɓu.
Ni dai
Misali sarki,
Masoyana su suke taimaka min da addu'a. Ni abin da na sani kenan. Suna ce mini, "Sarki, muna ma addu'a. Ko baka sani ba, muna ma addu'a sarki. Da mun ji an ce kana da wasa."
Daga Saudiya, daga ina ne?
Kai, ai ni ba zan iya ce ga iya inda ake Ana yin addu'a sosai.
Misali sarki, a harkar dambe waye kake da fushinsa a yanzu?
A harkar wasa?
Eh.
A ko ɗaya. Ni ko yaron ko yaron nan da ake cewa wai ya buge ni har sau uku a watan mamma, ni ban da haushe shi, ban da haushe shi wallahi ko ɗaya.
Wanda kake da fushinsa dole zai zama
Saboda a ranka kana sa ran zaka rama.
A in Allah ya sa yadda.
Ana raɗe raɗin cewa sarki tunda a Ebola ya bar dambe, ana ganin kila ma alƙalin dambe yana son barin dambe. An ce sarki ma yana shirin barin dambe, gaskiya ne?
A wani a ina shirin barin dambe wani, ai kai ma ka sani ina shirin barin dambe in Allah ya yarda.
Wani lokaci sarki ya
Amma dai sai mun ƙara gwabza. Yawa, sai mun ƙara gwabza.
Sai an tambayoyi wanda suka makara.
Don Ga yaran nan suna tasowa, kuma kowa buƙatar shi ya yi dambe da ni. To ina nan ban mutu ba.
Sai an tasa.
Kuma ina nan insha Allah. Duk yaron da ya wasa ya raina kanshi. Ni duk yaron da ke neman suna ina nan, ya zo ya nemi suna gare ni. Ba Allah ya daga wata Mamman na daga shi. A tsaya, ƙarya na waɗi ko ba ƙarya ba?
Eh, a to.
Allah ya ɗaga shi na ɗaga shi.
Eh, kamar ya?
Don a sanadiyan wasan da na yi da shi a Maraba.
Ya buge sarki.
Yawa.
Eh, na farko.
Nan ne duniya ta ɗauka gaba ɗaya. Daga nan Allah ya ta bashi sa'a, ya ta bashi sa'a, ya ta bashi sa'a har zuwa ga yanzu. To.
To sarki, kusan
A lokacin ba wani babban ɗan damben da ya buge in ba ni ba. Kuma har yanzu waye to ya buge? Duk yara ne, duk waɗanda yake dambe da su.
Na ga kuna da matasa kamar su Shagon Audin Tunga.
Ya taɓa dambe da Ebola? Ya taɓa dambe? To ai su Shagon Auren Tunga duk yara ne.
Yara ne.
Duk yara ne, duk ya riga Shagon Auren Tunga ware dambe. Wannan yaron Autan Mamman tun yana ɗan ƙarami shi muke tare da shi. Tun yana ɗan kucicin shi muke tare da shi. Ya girmi Shagon Auren Tunga a raka wasa.
To sarki Garkuwar Cindo, gashi dai kana da jarumta a dambe da yawa da duniya ta gani. To akwai wanda suke cewa wai barin wannan dadar da ake shine jarumta, kuma mun ga sarki baya barin dada a kansa.
A ni ba zan ba wannan abu.
To saboda bai haka ba dada ba?
Kawai haka dai.
Eh.
Ba zan bar.
Dan sa dadan nan muna ganin za ta yi maka sarki.
A ko ɗaya.
Eh.
Dada ka.
Kana towa a ce gashi can.
Wallahi na yi da, amma gaskiya yanzu ban iya shi.
Ka taba ji dada?
Tun tale tale ba, tun ina Lagos. Tun ina Lagos ba na shigowa a arewa harkar dambe.
A ina sarki ya fi jin daɗin zama a harkar dambe? Wani gari sarki ya fi jin daɗin zama?
A yanzu?
Eh.
A yanzu ai kai ma ka san inda na yi zama.
Ka fi jin daɗin zama, ba ka fi zama ba, inda ka fi jin daɗin zama.
Katsina.
Na'am.
Katsina yanzu na yi jin daɗin zama in dai harkar wasa ne.
To don ba fa?
To ba shi ne harkar wasa ba? Harkar wasa Katsina na yi jin daɗi. Daga Katsina, Kano, Lagos, Abuja.
To.
Misali sarki, a magana ta kusa ta ƙarshe gare ni shine an ce akwai kowane ɗan dambe da yawan su suna ƙaryar kisa, kuma da yawa 'yan dambe in ka tambaye su magana, abin da ka tambaye su ba sa gaya ma gaskiya. To zan so in tambayi sarki wannan magana ɗin, kuma zan so sarki ya gaya mana gaskiyar wannan tambayar da muka yi masa, shine duk ɗan dambe akwai wanda baya jin daɗin dambe da shi. A cikin 'yan dambe wane ne sarki bai jin daɗin dambe da shi?
A'a, to ni in dai akwai wanda ban jin daɗin dambe da shi, ai ka san shi tunda ka san kana ɗauka kuma kana ɗaura a to in ban jin daɗin dambe da mutum, ai kai da kanka zaka ba kanka ansa. Ni waye ban jin daɗin dambe da shi? Ni ko ma waye ko waye shi.
Ko da wa?
Ni ina jin daɗin dambe da kowa tunda dai zaka buge ni zan buge ka.
Misali a lokacin da kake dambe ya kuke ji in lokacin da ake dukan ku?
To ni me na taɓa ji?
Akwai zafi ko kuna shan wani magani na rashin jin zafi?
Ni ban taɓa jin komai.
Ni wani magani? Ka taɓa ganin na sha wani magani?
Sarki mota.
Wani kalan dambe ne ban yi ba ni inda kammala.
Sarki, mota ka nawa a dambe?
A'a, to yanzu abin da ka sani kai sai ka tambaye ni.
A Tuni na sani, duniya ai bata sani ba wasu.
A wallahi duniya ta sani.
Ya.
Mota nawa ka taɓa ci? Ai wasu ba su
To na ci mota a Abuja, a Kaduna.
Ɗaya.
Na ci mota a hannun Ebola na Umar Ganduje ko?
Biyu. Biyu, eh.
Na ci mota a hannun Bahagon 'Yan Sanda.
Uku.
Na ci mota a hannun again a hannun Ebola.
Hudu.
Na ci mota a hannun Alin ba ta isaka a Katsina.
Biyar kenan.
To.
To kaga yanzu masu saurare sun san cewa sarki mota biyar ya ci a dambe.
Yawa, Ebola mota biyu na ci hannun shi. Na buge Ali Kanan Bello da safe, na buge Ebola da murace, na buge Ali Kanan Bello dan ba Asabar shekara ta ƙara zagayowa, na buge Ali Ebola dan ban marace a ran Lahadi.
Ranar Lahadi.
Jiran juna na Lions.
Misali sarki, duk ɗan damben ana fira da shi, kila akwai abin da ake mantawa ba a tambaye shi ba. Menene muka manta wanda ba mu tambaye ka wanda kake so ka faɗa yanzu?
A to ni ai duk abin da kun ka tambaye ni shi zan ba ku ansa ni.
Eh, akwai abin da kake so ka faɗa wanda ba mu tambaye ka ba a wannan firan?
A to ni kan ina ni san shi, ni ban san komai ba in baka yi magana ba.
To yanzu akwai iyayen gidanka wanda suke duniya gabaki ɗaya da wanda har yanzu suna nan kamar yadda ka faɗa suke maka addu'a, me za ka ce musu?
To gaskiya ne, ina da masoya sosai, ina da masoya sosai. Iyayen gidana ina gaida su, ina gaida su, kuma ina musu fatan alkhairi, fatan suna cikin ƙoshin lafiya. Sarki yana cikin ƙoshin lafiya. Na dawo wasa in Allah ya yarda, da yadda Ubangiji na dawo wasa in Allah ya sa. Dawowa na wasa dai yau shine na dambe biyu.
Ya zama biyu.
To in Allah ya sa.
Da kayi ritaya ne?
A wani ritaya? Na dai tsaya in sarara in huta.
Na ci a haɓu.
Amma wani abinci sarki ya fi so a rayuwarsa?
Wani abinci na fi so?
Haɓu.
Wani abinci, kalan abinci ka fi so?
Abinci?
Eh.
Semo mana. Semo.
Semo.
Eh da fufu.
Eh, Fufu. To, sai garkuwar da sarki kenan kuka ji mai shi.
Eh, fufu amala.
A wannan lokaci Aliyu Muhammad wanda muka tattauna da shi a garin Gombe.
A haɗa ni da kwama.
Jihar Gombe.
Eh, mura uba yaro ya faɗi, mai gida ya faɗi.
Sarki ya ce ya
Shi kiyayye ta.
Eh, iya wuya. Duk da yake insha Allah muna nan Za mu zo mu ga.
An tashi. Kowa ya faɗi. Yaro ya faɗi, mai gida ya faɗi. Na ga wasu 'yan dambe na nuna hannayensu haka. To ni ba abin kaga ni hannaye na normal suke.
Ah, okay. To wannan damar.